Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya yi watsi da ayyana ƙudurin gayyata da ya samu daga Moscow domin tattaunawa akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma Rasha, ta inda ya ayyana cewa ba zai iya tafiya ya bar ƙasarsa tana ƙarƙashin hare-haren ƙasar Rasha ba, tare da ayyana cewa ba zai iya ziyartar babban birnin 'yan ta'adda ba. Shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana yin fatali da ƙudurin gayyata daga babban birnin na Rasha, wato Moscow, ta inda ya ayyana birnin a matsayin wani birnin 'yan ta'adda, a gayyace shi hira, a gayyace tattaunawa zaman lafiya, amma lokacin da ƙasarsa ke ƙarƙashin hare-hare daga babban birnin ƙasar. Shugaban ya ayyana cewa Vladimir Putin, takwaransa na Rasha, baya neman zaman lafiya, tunda har zuwa wannan rana ta yau yana mai ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a babban birnin ƙasashen Ukraine. Ya ci gaba da ayyana cewa Putin yana sane da cewa zuwa na ƙasar Rasha ba zai yiwu ba a lokacin da Kiev ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga ƙasar ta Rasha. A ranar Laraba da ta gabata, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ayyana cewa ban taɓa ƙin haɗuwa da shugaban ƙasar ta Ukraine ba domin tattaunawa, inda ya ayyana cewa Moscow tana shirye domin tattaunawa da shugaban matuƙar har ya shirya shigowa domin samar da zaman lafiya. Sai dai shugaban ta Ukraine Zelensky ya yi watsi da tattaunawar, inda ya ayyana cewa dole sai dai shugaban ƙasar Rasha Putin ya zo ƙasar Ukraine domin tattaunawa, domin ƙasar Ukraine ita ce ke ƙarƙashin hare-hare, ba wai Rasha ba. To a ɓangare guda ɗaya kuma ma iya cewa sirrin waje sirrin ciki ne ya fara fitowa fili sakamakon samun tangarɗa da aka samu na wata na'urar da ke naɗar bayanai ta jirgin sama, wanda hakan ya bayyana mummunan shirin ƙasar Birtaniya akan al'ummar Gaza tare da rawar da ƙasar take takawa gurin taimakawa ƙasar Isra'ila na yin kisan kiyashi a cikin yankunan na Gaza. A ranar 28 ga watan Yulin da muka yi bankwana da shi, wata matsalar fasaha ta ayyana rawar da Birtaniya ke takawa a cikin yankunan yaƙi na cikin Gaza. Matsalar ta samo asali ta hanyar ƙin kashe na'urar transponder mai ayyana leƙen bayanan sirri, wacce ka iya nuna hanyar da duk kowane jirgi ya bi. An gano jirgin a matsayin Beechcraft Air 350, wanda wani babban kamfanin ƙasar Amurka wato Streit Nevada Commercial yake ayyana jagoranta. Wannan ya saba da bayanin da Birtaniya ta bayar na cewa Royal Air Force RAF ke gudanar da ayyuka a yankin. Ƙasar Birtaniya ta ayyana cewa jiragen ba sa ɗauke da makamai, sun kasance jirage ne na ceto kawai. To sai dai majiya mai tushe da gwamnati tare da bayanai daga wani shaida da ya bayar a gaban kotu ya ayyana jiragen banda kasancewa su na leƙen asiri ma suna ɗaukan bayanai tare da miƙa bayanan leƙen asirin kai tsaye ga sojojin ƙasar ta Isra'ila. Gwamnatin ta ƙasar Birtaniya ta amince da cewa ta bayar da bayanan sirri ga sojojin ƙasar Isra'ila a wani aiki da aka gudanar na Nuseirat wanda aka gudanar a cikin shekarar 2024 da muka ban kwana da ita, wanda aka tabbatar da cewa harin yayi nasarar halaka fararen hula a ƙasar ta a yankin na Gaza kai da dama. Wannan lamarin na tonon asiri fa ya fito ne kwana guda kafin ƙasar Birtaniya ta amince da cewa za ta ayyana 'yancin ƙasar Falasɗinawa matuƙar ƙasar Isra'ila bata amince gurin tsagaita wuta a cikin yaƙin da take da al'ummar Falasɗinawa a yankin na Gaza ba.